Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, kamar yadda muka yi alkawari, za mu kawo muku darasi akan wa'annan application guda biyu. A kai tsaye, kamar yadda na faɗa, za ka shiga cikin Play Store ka yi searching wa'annan application ɗin. A application na farko da za ka nema, za ka nemi Telki application. Wannan shine application da nake faɗa kenan. Shine wannan application mai suna Telki. Da zaran ka buɗe application ɗin, zai kawo ma wannan gurbi kamar yadda kuke kallo. Idan ya kawo ma wannan gurbi, abin da za ka yi a nan wajen shine, yauwa, kamar yadda kuke kallo, a guda ɗaya za ka taɓa connecting, a guda ɗaya za ka taɓa creating. A kai tsaye bari mu kwatanta ma yadda application ɗin aikin shi yake wakana. Bari mu taɓa creating a nan, creating password, hotspot a taƙaice, nan sai ka yi connecting. A kai tsaye ga shi yanzu ka taɓa connecting, sai ka sake taɓa alamar setting ɗin, sai ka ce connect. A kai tsaye kamar yadda kuke kallo yanzu ga shi application ya yi connecting kenan. Insha Allahu rabbi, wannan application ɗin zai baka damar ka yi chatting ba tare da ka sa katin ko kobo ba, hatta kuma ka yi kira in kana da buƙata ba tare da ka sa ko sisin kobo ba. Kamar yadda kuke kallo yanzu ga shi komai ya yi connecting, ga A1 Lite, ga Tecno, yawwa, kamar yadda kuke kallo KE6. So abin da za ka yi a nan wajen shine, yanzu kana da buƙatan ka yi chatting, za ka taɓa kan wannan, misali bari mu taɓa kan wannan Tecno haka. So wannan kuma mun taɓa kan, to kai tsaye bari mu taɓa kan open chat ɗin nan kamar yadda kuke kallo. Dole ne zai zama ka buɗe chat nasu kenan. Kana da buƙatan ka yi chatting kai tsaye ba tare da ka buɗe data ba. Za ka riƙa yin chatting ɗinka ba ka da wani haufi. Kana dannawa kawai za ka ga kana turawa ne zai tafi kawai, saboda ba ka da matsala da maganar matsalar network ko wani abun nan. Kawai kana turawa tafiya zai yi. Kana tura message ɗinka zai shiga kowanne. So kuma abin da zai ƙara baka sha'awa ya burge ka, za ka iya tura file ko bidiyo ko kuma abu mai kama da haka dai za ka iya turawa. Misali bari mu nuna maka abin da muke faɗa kai tsaye. Send media file ɗin nan kamar haka, ko hoto da ma dai sauran duk abin da ka san kana iya turawa dai a dukkan wasu chat, za ka iya tura shi a nan ma kai tsaye. Gashi kamar yadda kake kallo, gashi yanzu mun tura hoto kuma ya tafi. So za ka iya yin kira a wannan application ɗin kai tsaye ba tare da ka sa ko sisin kwabo ba, kuma a duk inda kake za ka yi wannan kiran ko da awa nawa ne, ba ka da matsala insha Allah wajen yin wannan kira. Kamar yadda kuke gani, bari mu sa kira yanzu. Kai tsaye gashi daga danna kira, kira ya shiga. Yanzu zan iya ɗagawa in yi ko da awa 1 ko awa 2 ba tare da na samu matsala ba, kuma ba tare da sisin kwabo na ya taɓu ba.
Kamar yadda kuke kallo yanzu gashi na yi kira kenan kuma na amsa kira ba wani matsala insha Allahu rabbi, kuma ba naira ake ɗauka ba wannan kira da muka yi. To wannan shine application kenan wanda muka yi bayani akan shi, ma'ana shine muke kira da Telki application. Sai application na biyu, yanzu kai tsaye za mu fita daga cikin wannan
sai mu koma application namu na biyu domin mu ƙara nuna muku shi ma yadda aikin shi yake. A application namu na biyu shine wannan application ɗin, watan Bluetooth chat ɗin nan. Kai tsaye za ka taɓa shi ma kamar haka. Idan ka taɓa wannan Bluetooth chat, abin da za ka yi a nan shi ma dai kamar yadda wancan yake, shi ma chatting ɗin shi kyauta ne ba tare da ka biya ko sisi ba. A kai tsaye kamar yadda kake kallo, za ka yi scanning ne shi ma kamar yadda misali kai tsaye kamar yadda kuke kallo yanzu ga shi mun kamo ainihin wato wannan Bluetooth ɗin, sai ka taɓa kanshi kamar haka domin ya zama ka yi connecting ɗin Bluetooth ɗin. A kai tsaye kamar yadda kuke kallo yanzu insha Allahu rabbi mun yi connecting kenan. Kai tsaye yanzu muna da damar da za mu iya yin chat, start chat ɗin nan za ka taɓa kamar haka. To shi ma dai wannan application ɗin za ka yi chatting a duk inda kake tare da abokinka, kuma za ka tura masa hoto kamar yadda kake gani ga shi nan mun tura hoto, ko kuma misali bari a yi text a gabanka domin ka tabbatar da zancen da ake yi. So shi ma dai wannan application ɗin aikin su ɗaya ne da wancan application ɗin, ba ruwanka da sa data ko kuma sauran ka ce wai baka da kati ko maganar data. Wannan application ɗin dukkansu suna aiki ne ba tare da data ba. Sai dai bambancin wannan application, shi wannan baka da ikon yin kira a cikin wannan application ɗin, amma shi wancan application ɗin za ka yi kira ba tare da ka sa ko kobo ba. Wannan shine darasin da muka gabatar a yau. Ɗan uwa mai sauraro, sai ka yi haƙuri ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora wani sabon darasin mu za ka iya samun shi kai tsaye.